Akwai kuma tsare-tsare na kawo ansu courses da ba ma su yawaita a Najeriya ba, domin ya zama ɗalibai sun amfana da su, ba sai sun je ƙasashen ƙetare ba. Sunana Nura Zubairu, kuma ni ne provost na wannan makaranta ta Charity Health Educational Foundation College of Health Science and Technology da ke Mando a cikin garin Kaduna. To, ita makaranta dama tun daga lokacin da aka kafa ta ko kafin a kafa ta, ana tsayawa a samar da tsari na ayyuka na ci gaba. To, da ayyukan da kaga an yi dama already a tsare suke tun wa'ansu shekaru a baya. Kamar yadda in ka ƙara zuwa nan da wani ɗan lokaci kuma za ka ƙara ganin wani sauyin, domin akwai blueprint da muke bi. Kowane lokaci muna ƙoƙari muna ƙara a haɓaka abubuwan da muke yi domin ɗalibai su samu ingantaccen karatu da kuma tarbiyya wadatacciya. So wannan shine dalilin da yasa ka ga ci gaba da aka samu. Tsarin kuma da muke bi tsari ne wanda dama kamar yadda na faɗi maka akwai shi a rubuce. To kawai muna bin shi ne taswira abin da muka tsara za mu yi. In Allah ya yarda, lokacin da za mu kammala, ƙila idan ka zo wucewa ma ba za ka gane gurin ba.
Akwai tsarin ba da ilimi wajen karantarwa da kuke, za ka iya lissafa wani abubuwan da kuke da ya shafi kiwon lafiya?
Muna yin courses da yawa. Akwai public health da muke yi da shi, muna da community health, muna da family health technician, kuma muna ƙoƙarin muna ma da medical lab, muna da pharmacy, wanda kowane daga cikinsu akwai tsarin da ake a kan shi. Mafi yawanci daga cikin courses ɗin da na lissafa maka an yi accrediting ɗinsu. Akwai kuma wanda muna kai, muna da haɗaka da wasu makarantun kafin zuwa lokacin da za mu kammala komai. Akwai kuma tsare-tsare na kawo ansu courses da ba ma su yawaita a Najeriya ba, domin ya zama ɗalibai sun amfana da su, ba sai sun je ƙasashen ƙetare ba, insha Allahu.
To, kusan abubuwa ana tafiya da zamani. Wannan makarantar akwai tsarin tafiya da zamani wajen yin practical da karantar da ɗalibai?
Sosai ma kuwa, akwai tsarika guda uku na zamani da makaranta take tafiya a kan shi. Na farko akwai intensive ICT training. Duk wani ɗalibi da zai gama wannan makarantar dole sai ya zama ƙwararre ne sosai a ɓangaren kwamfuta, domin zamani yana tafiya da kwamfuta ne yanzu. Na biyu akwai tsarin entrepreneurship. Kamar yadda muka lura, ƙasashe da suka ci gaba yanzu sun daina samar da potential employers, wato employees, I mean, wato waɗanda suke zuwa neman aiki domin sun cancanta a ɗauke su aiki. Yanzu tsarin ya fara komawa samar da waɗanda za su ba da aiki. To muna da wannan tsarin a nan. Duk lokacin da mutum ya gama karatu a nan, to zai zama da aikin shi ne a hannun shi. Maimakon ya zama mai neman aiki, muna so ya zama mai ba da aiki ne. Sannan tsari na uku da muke da shi, akwai abin da ake ce ma early practical enhancement skills, wanda ƙasashe da suka ci gaba irin su China da Germany da makamantansu suna tafiya a kai. So muna da tsarin da yaro ya fara karatu a nan, to kuma za a fara introducing din shi to basic practical skills. Lokacin da zai gama aji ɗaya, ya fara samun abubuwan da ya kamata ya samu a matsayin shi na jami'in kiwon lafiya a gaba. So akwai wannan tsarin. Ba wai yana nufin idan mutum ya yi practical ya gama karatu ba, a'a, abubuwan da ya kamata mutum ya sani wanda suke kan tsari, to zai san su da wuri, sai ya zama in ya je aji biyu zai maimaita su, in ya je aji uku zai ƙara maimaita su. Tare da wannan mun yi introducing wani tsari da ake ce ma student to student mentoring system da kuma student to lecturers mentoring system, in the sense that duk yaron da ya shigo makaranta, to akwai wanda ake haɗa shi da shi da zai zama shine mentor ɗin shi akan profession ɗin da yake karanta. Shi kuma mentor ɗin zai zama already dama ɗin department ɗin ne, ya riga ya ƙware a kai. So banda karatun makaranta, zai zama wannan mentor ɗin kuma yana ƙara koya mashi wa'ansu a ilimin muka. Sannan akwai modernization da muka yi a ɓangaren research, saboda muna so ɗalibanmu su zama ƙwararru ne a ɓangaren research. So shi ma akwai wannan bincike kenan yawa, akwai wannan tsare-tsaren wanda duka abubuwa ne na zamani da kuma zamani yake tafiya da su. Muka aro su daga ƙasashen ƙetare da kuma an su makarantu da suka bunƙasa a Najeriya don ya zama ɗalibanmu sun fita daban. Akwai ƙayataccen Skills demonstration room, wanda ya hada da duk wani kashi da ka sani da duk wasu abubuwa na jikin dan adam, akwai kwaikwayon su a ciki. In an ce maka zuciya, to in ka shiga ɗakin zaka ga akwai zuciya kala-kala, akwai wadda take ɓararra, akwai wadda take rufaffa, don in an zo koya ma ɗalibi ya zama an yi mashi yadda zai gane. In an ce maka ƙashi kaza akwai shi, to ɗaki ne ƙatoto wanda ya haɗa da duk wasu abubuwa da ake amfani da su wajen koyar da ɗalibi ya samu skills a fili. Sannan kuma akwai, za ka ga in ka shiga laboratory ɗinmu, an ƙara mashi girma, an ƙara kawo mashi kayan aiki, yadda duk abin da ake koyan ma ɗalibi kuma da ya kamata ya shiga lab shi ma akwai. Akwai entrepreneurship lab shi ma da muka yi domin koyar da su sana'o'i. Ka san yanzu, kamar yadda na gaya maka a baya, an daina yayin kawai a ta koya ma mutum karatu, ana koya mashi sana'a. To sannan akwai library guda biyu. Muna da library na online, wato e-library, fully equipped, wanda ɗalibi zai iya shiga ya bincike, ya nazari da kwamfuta mai na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sannan akwai conventional library, shi ma katon guri ne ƙayatacce wanda zai yake da daɗin karatu, da ɗalibi zai iya shiga ya ɗauki littafi ya karanta. In ya ga dama ma zai iya tafiya da shi gida ya bar ID card ɗin shi, in ya gama karantawa ya dawo da shi. To sannan kuma akwai babban ICT, wato ɗakin kwamfuta mai ƙwaƙwalwa, wanda shi kuma ba abin da ake sai koyar da ilimin kwamfuta. So su ma duka akwai wannan. Duk wani abu da ka sani wanda ya kamata ɗalibi ya samu, ya zama an samar da shi don ɗalibi ya gane karatu, bakin gwargwado mun samar, kuma muna ci gaba da samarwa. Da izinin Allah kuma za a ci gaba da samarwa
ɗin. Kira ga su ɗaliban da su mai da hankali wajen ƙwarewa, saboda wannan aiki kiwon lafiya ba wasa ba ne.
Kira na ga ɗaliban da suke nan da kuma sauran makarantu 'yan uwanmu shine su yi ƙoƙari su mai da hankali. Ko nasara ba ta samuwa haka nan kawai mutum yana kwance. Duk wanda ka ga yayi nasara, to yayi aiki ne. To kada ya zama wa'annan abubuwan da aka kawo wasu da yawa daga ƙasashen ƙetare. Na san ko kwanakin baya mun kawo kayayyaki sama da miliyan 8 daga China don ya zama an ƙara samar da kayayyakin practical ma ɗalibai. To kai ya zama makaranta ta yi sai ya zama su kuma ba su mai da hankali sun amfana da wannan abubuwan ba. To ya zama sun mai da hankali sun amfanu da abin da aka tanadar don ya amfanar da su. Malamai kuma na tabbatar da cewa sun shirya, suna da abin da za su ba da, kuma sun shirya su ba da. To shine kira na ga ɗalibai.